Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 32. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Haidar ya rufe Hanifa a cikin ɗaki. Ta kuma take ta bubbugawa yayin da take neman wayanta da za ta kira ƙawayenta. To za mu ci gaba daga nan wurin. Bubbugawa take ta yi ba tare da ta daina ba. Bugawa take cikin hauka tana ɗumumuwa da zage-zage. Ai kuwa wallahi ba ku ci banza ba, don wallahi sai na gada muku ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ba da ni aka ci amana ba, tabbas sai kun gani, don ni ba za a taɓa mana abu ba ba tare da na rama kaina abin da aka mana ba. Ni har za a ci amana, ni da gidana za a yaudare ni, 'yar aiki ta zama kishiyata. Hey! Ta tafka wata uwar ashariya ta ce, kamfa aika an gama raina mana hankali, amma dai kam mu je mu zuwa da ni da ku za a ga waye zai ci riba. Koma ta kan gadon nata yayin da ta zabga uban tagumi tana tuno kalar azabar da za ta musu da kalar akubar da za ta musu na can amanar da suka mata. Na mayi a banza balle wai an taɓa ni. Hey, ai za ka gani wallahi Haidar ka taro ruwan dafa kanka da kanka ba tare da ka sani ba. Ni ai ba irin kalar matan da ake ma hakan ba ne ba. Ka ɗauka irin kowane mata ne ni? To ai ko za ka gani. Ka yi kuskure, ka yi kuskure, wallahi ka yi kuskure. Haka take ta nanatawa, take ta zabga uban tsaki. Tunani dai kai na irin azaba da abin da ta tanar, ba a cewa komai. Shi kam daga shiga ɗakin shi kawai a tunani yake ta yi. Shi kam yanzu miye abin da zai biyo baya? Dan ya san ka hauka irin na Hanifa ba za ta bar wannan cikin ya zauna lafiya ba. Dole ma ne ya taka mata birki, don wallahi idan ba birki ya taka mata ba, to ran ɗansa yana cikin haɗari. Shi ko baya son abin da zai taɓa wancan ɗan, kai ko da sabro ne inda hali baya son abin da zai taɓa masa shi. Dole ma kamar ya ɗauki mataki. Kasa samun natsuwa yayi har sai da ya fito daga cikin ɗakin nasa. Zauwa ya kusan ɗakin inda ɗakin Kairat in yake. Bubbugawa yayi bata buɗe ba. Ita ko a lokacin tana cikin toilet ne domin zafi take ji don ta watsa ruwa, bata ma san yana bugawa ba. Gajiya yayi da bugawar ya wuce ɓangaren na Hanifa, domin ita kam ya fi ma son ya yi magana da ita don ya taka ma abin birki tun bai nisa ba. Ko da zuwa kan buɗe ɗakin yayi, sannan ya shiga ya jawo ƙofar ya rufe, don ya san tana iya ruga da gudu ta ce ta shiga da irin hauka irin nata. Ta fita ta je wajen Kairat. Zawaye a hankali ya zo daidai inda take ya ce, Kairat, Hanifa, na san ban kyauta miki ba wani abin, amma ya kamata ki ɗauki ƙaddara ko? Kin san ai ƙaddara musulmi take ci, kuma kowanne da irin tasa kalar ƙaddara. Ni na san wannan ita ce ƙaddara ta. To don Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce. A cikin ruwan sanyi yake magana, don ya san gara ya bi ta ta lallami, don ta tsiya kam ba za a kwashe arziki ba. Daman abin da take nema kenan. Gara ya bi ta ko a hankali ko ya samu abin da yake nema. Dukawa ya yi haka sai ce, na sani na zalunce ki, kuma na miki alƙawalin cewa daga ke ba zan ƙara wata ba. Na karya alƙawali, amma idan ma hukunci ne to ki hukunta ni. Ita ba ta da laifin komai, ki yi haƙuri. Kin san ƴan ina son ki, kuma har yanzu har gobe har jibi ina son ki. Ya da kamo hannuwanta ya riƙe. Ai kuwa ɗagowa ta idan ta wanda suka yi jajir alamar musiba na cicciye su, ta ce masa, a hakan ne kana sona ko? Ka je ka ɗauko wata ka aura har da ciki, shine kake cewa wai kana sona. Ai wallahi duk matar da aka ma kishiya ba wai zancen ana santa, ƙiyayya ce kawai ake nuna mata, sai a fake wai da ta kasa ne. Ni kam ai na gani ba wai kana suna ba ne ba, kana tunanin na kasa maka a wani guri shine ka nemo wadda za ta iya da kai ko? Ai kai kam ka yi kuskure. Yanzu kam a tsawa take yin magana da hargaɗi wanda idan har zaka biyo ta ɗakin tabbas zaka ji abin da take faɗa. Haidar, na san ka gama raina mana hankali, ka rasa wa zaka aura, wa zaka aura sai waccan kaskantacciyar 'yar aikin wadda ba 'yar kowa ba, ba 'yar wani ba, ita ce zaka kwaso ka ce zaka aura. Cikin tsawa ce, kar ki ƙara wannan firij, ita ɗin 'yar uwata ce, ita ɗin jini na ce, ya za ki kira ta ita ɗin ba kowa ba, ba wata bace ba. Idan ita ba kowa bace, kenan ni ma ba komai ba ne ba, saboda ita ɗin jini na ce. To don haka ki san irin maganar da zaki. Na zo ne don na baki haƙuri kuma ya wuce, ba wai kowane irin furuci zai fito daga bakin ki ba, duk da na san ranki a ɓace ki, amma ki san abin da zaki ɗora faɗa ko, saboda ai na gaya miki ita ɗin ƴar uwata ce, idan kika wulaƙanta ta kamar ni kika wulaƙanta.
Oh, haka zaka ce, ha? Lalle soyayya daɗi, har ka sha zumar soyayyar tunda har ka san ka kare ta daga ka kare mata faɗa ko? To yayi. To yanzu dai malam zaka iya tashi ka bar man ɗaki na, don wallahi idan baka bar ɗaki na ba, yadda zuciyar nan tawa take min raɗaɗi, zan iya ci maka mutunci, zan iya wulaƙanta ka, wallahi har rauni zan iya ji maka. Yanzu in ma wai ba wai ba zan iya ba, zuciyata ce nake ta lallaɓa saboda ba na son in ɗauki hukunci ba tare da na yi shawara ba. Ka sani, ka san wace ce ni, ka san me zan iya aikatawa, ka san kuma wanda ba zan iya aikata ba, ka san kuma a fannin kishiya ba na da mutunci, kuma ba na da tausayi, kuma ba na da imani. Amma ka san meye? Ka dai jira, idan har na tabbatar da abin da ni nake tunani kuma shawarata ta faɗa a inda ta kamata ta faɗa kuma ta zauna, to tabbas sai na ɗauki hukunci kan abin da aka mani. Ka san ni bana barin abin da zai dame ni. Tabbas kuma menene sai na yaye shi daga rayuwata, sannan hankali na zai kwanta. Ta faɗi ba tare da komai ba, da tunanin komai a kanta ba, ba tare da tunanin magana ta masa daɗi ba ko ba za ta masa daɗi ba. Ita kam ko a cikinta, don kam yanzu kam ta lallaɓa zuciyarta, don son take ta yi shawara da ƙawayen nata ta san me za su bata. A kowane lokaci suna ce mata zafin zuciyarta na sa ta yi abin da daga baya za ta yi nadamarsa. Shine yanzu kam ta yi tunani, don ta tunano shawarar Farida, idan har kika ga abin da zai dame ki, to kar ki saurin yanke hukunci, ki bari ki neme mu, mu ne nan zai kamata mu baki abin da ya dace. Kar ki je ki abin da daga baya zai dame ki, ki zo kuma ki ishe mu da ƙorafi. Don haka ko mai zaki kar ki saurin bayyanawa, ki bari har sai kin shawara da mu. A ranar take tunawa ranar da suka kawo ta gidan mijin, saboda ita dama ko a can ma ba wani son danginsa take ba, ba ta son su ko kaɗan. To shi yasa take ba su labari suka ce idan ma wani abin ya dame ta kar ta yi saurin yanke hukunci, ta bari har sai ta gaya masa. Ke zan bar miki ɗaki, amma dai abu ɗaya nake so na gaya miki zuwa bi. Ba ruwanki da sha'aninta, kuma abin da ke cikin cikinta ba ruwanki da shi, saboda wallahi idan kika yi kuskuren da wani abu ya taɓa wancan ɗan, to ki sani igiyar ki tabbas tana lilo, don wallahi zan iya tsinka ta idan har cikin can ya zuba a sanadin ki, saboda na san za ki iya aikatawa. Idan har kika sita man ciki, kika sita man ɗana da bai zo duniya ba, wallahi a bakin igiya aurenki. Abin da ya ɓata mata rai sosai, har an fara fifita ɗan da bai zo duniya ba a kanta. Sai me idan an kashe shi? Idan an kashe shi an kashe banza, banza wohi. Ka ko da uwarsa na kashe, ka san na kashe banza ba tare da za bisilar abin da ya faru da ba ne ba. Kar ki ma fara, don wallahi idan kika saki, za ki ga ɓacin raina sosai. Ba za ki taɓa tunanin abin da zan miki ba wallahi, dan ba za ki taɓa hango shi a kwakwalwarsa ba. Wannan karan kam a zafafe yake gayin magana, dan ya fahimci ba za ta fahimtar da koma me ya zo mata ba. Ya fahimci idan ya zo mata da lallami ko ya ne za ta ɗan yi su'uda akan wani abu. Ya mance ashe da wa yake tare, ya mance da mai kafiya ce da ba ta taɓa sanyaya akan wani abu. Haka ma ka ce ko? To baka da matsala. Ba dai ka fifita su akan ya ba, to za ka iya fita daga nan. Idan ba haka ba kam, ta yi tsaki kawai, ta nemi guri ta yi zanne. Ke dai kam wallahi Allah ya shirya ki. Ke kam ba za a taɓa yin magana ta fahimta da ke ba. Ke ban san kalan wace irin mata ba ce ba. Na zo miki a sanyaye. Kenan ko ba ko miki fahimce ni, ki fahimce ni, kaddara ta ce a haka. Amma ke kam ba za ki taɓa fahimta ta ba. To ta ya ma za ki fahimce ni tunda umman ki ta kasa fahimta abbanki? Sai daga baya da ya magana ya kamata, sai da ya magana ne ya san ya sakuta baki, bai kamata ya gai wannan furucin ba. Ai kuwa a firgice ta ce, "Oh, a nan kuma cin mutuncin da aka man duka bai ishe ka ba har sai ka sanyo mahaifiyata a ciki ko? To ka tsaya ka jiya, ni kam zan iya ɗauka kowane wulaƙanci, amma ban da sa mahaifiyata a cikin wannan abin. Na ji abin da ka faɗa, amma wallahi wannan ma ka jira nashi sakamako, ba zan taɓa ƙyale ka ba. Mahaifiyata fa, ai na ɗauka ko me na maka ba za ka taɓa sa mahaifiyata a cikin wannan ba." Wannan ma a zafafe take, abin ya ɓata mata rai sosai fiye da yadda kake tunani, har tana so ta kauce akan ma shawarar da ƙawayenta suka bata, dan zuciyarta kamar ta fara azarzara ta kan ta shuka masa rashin mutunci wanda ba zai taɓa tunani ba. Amma dai kam ba ta so a zarge ta kan dukkan abin da za ta yi nan zuwa gaba. Ta fi son ta komai ta cikin ruwan sanyi. Shikenan ya wuce. Amma dai aka ce idan har kaga wani ya rena uwarsa, uwar wani, to ta saya rena. Kawai ta ce masa ba tare da ta ƙara ce masa komai ba, ta wuce toilet. Abin ya ɓata mata rai. Zuwa ta yi ta fara buga kayakin da ke cikin toilet ɗin, ji kake kwatsam Kwatsam sai bubbuga su take, dukan ta huce haushinta akan kayan da ke cikin toilet. Don wallahi idan ba dan tana riƙe zuciyarta ba, so take ma da ma son samu ne wankan da ta fasa duk ta fasa su a kansa. Sai da ta gama fasa komai ba tare da ta yi komai ba ta fito daga cikin ɗakin. Ko da ta zo ba ta taro sa ba domin ya fice. Ko da ya fara jin ma ta fara buga abubuwa a toilet ɗin, ya fice daga ɗakin ba tare da ya bi ta kanta ba. Wuce ta yi inda ta ajiye wayarta, ba ta wanga ba, ta ganta inda ta aje ta, ta ɗauko ta, sannan ta shigo ɗaki ta fara kira. Kira na farko abokiyar cin mushenta ta fara kira, shine Farida. Kira biyu ta yi aka ɗaga. "Alo ƙawas, ya ne? Ya kike?" "Ba lafiya ba, ina neman ki duk inda kike, ki zo nan ko kuma ni na tarro ki." "Ke lafiya? Me ya faru a wannan lokacin kike cewa in zo miki? Kin san ka ko ƙarfe nawa ne a yanzu? Kusan fa ƙarfe 10 ce ko in ce miki ma 11 kike cewa in zo ko ki zo mini." "Eh," na ce, "idan za ki iya zawa ki gaya mini, idan kuma ba za ki iya zawa ba ki gaya mini a inda kike, ni zan je na tarro ki." "Okay, calm down. To shikenan, mu haɗu a restaurant na Abu Khalid." "Okay," kawai ta ce masa, sannan ta wuce ta ɗauki ki'inta ba tare da ta ɗauki kuma mayafinta ba. Kawai mu shiga ta mota ta dirza ta ta bar gidan. Ai kuwa sai restaurant ɗin ne ta je. Ta tarro ta tana ta kurɓa shisharta, hankalinta kwance, zuciya zanne. Da ganin ta da ta yi Farida ta san ba ta cikin hayyacinta. Da gani ma za ka san ɓacin rai ne kam kwance a idanta ƙarara. Tsayuwa ta yi sannan ta ce mata, "Ƙawa, lafiya? Me ke faruwa? Ya na ganki haka duka ba cikin hayyacinki ba?" "To ta ya za ki gani bayan wancan mugun azzalumi ɗan iska, ɗan gidan ɗan iska ya tashi ya wani kwasa kwasarsa ya zo ya kwasa mini, wai yana so ya ƙaƙaba mini a dolin dole sai na zauna da shi. Me kenan?" "To okay, na maji, yanzu dai zauna, zauna, ga mun me ke faruwa." Zama ta yi ta haɗu da ƙafar ta ɗaya saman ɗaya sannan ta ce, "Wai kin sani ɗan iskan can wai aure yayi?" "Aure? Wa wai kike nufi tukuna? Waye yayi aure? Wane ne kenan wanda Haidar?" "Haidar fa? Haba da Allah, wasa ma kike yi. Ta yaya ma Haidar zai ƙara aure? To duka duka yaushe ma kuka yi aure da har zai ƙara aure?" Kenan ke ɗin ma kina ganin abin ka almara. To ni ma kam hakan nake ganin sa. Amma dai kam na tabbatar da yayi auren, tunda wai har magana ma ake ta matar na da ciki. Ko tuma durin uwar can nan, kina nufin har da ciki? To yaushe aka yi auren da har aka zauna da har aka yi cikin? He, kin sani an daɗe ana raina mana hankali, wai 'yar aiki ya fa sai da suka gama barbaɗe wasu da lalacewarsu, wai kafin wai ya je sai da ma abun kunya ya fito sannan aka je aka ɗaura aure. Wai ni yau za a zo a raina ma hankali a ma wasan kwaikwayo, wai matarsa ce a ranar da aka ɗaura aure, wai a ranar aka haɗa da ita. He, kin san me, maza sun gama raina mana hankali, amma wallahi da ni yake zance dan ba ya ɗoka wai ya ci bulus ba, ƙarya ne. Ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. To na ji, yanzu ke mi kika yi a da kika yi anga? Kin san halina, amma wallahi da ƙyar nake iya riƙe kaina. Da ma ba dan shawarar da kuka bani ba, da tuni ni na gama aika ɗaya daga cikinsu a lahira. Ok, to kin ga kam ai hakan yayi. Yanzu dole ne ma kam mu bibiye rayuwar yarinya, mu san yaya ne take a ciki kafin mu ɗauki mataki. Kina nufin sai ma mun bibiye rayuwarta kafin mu ɗauki mataki? Ke kin san ni, cewar Farida, bana yin yanke hukunci a kai sai na gama tunanin komai, na yi lissafin komai, na tsara komai ta yadda ba za a gane yaya abin ya faru ba, balle har a bibiye kansa har a gyara lamari. Kun ba za a taɓa zargin ki ba, ke kin san wace ce ni. Ki sa kayan ranki a inuwa fa, ni dan wannan ban ɗauke ta a wata matsala ba. Ba wai na ce a matarsa ba, wai har da ciki. Tuni za mu wurga ta daga ita har cikin nata, ko mu ɓarar da cikin. No, ya mini sha akan idan cikin ya zube a bakin igiyar aure na, da haka ba zan yi wannan kuskuren ba. Idan har na zubar da cikin, to tabbas zan iya rasa aure na. To idan ba ke kika zubar ba, idan ni na zubar fa, ina ruwanki? Ai cewa idan har ke kika zubar shine zaki a bakin aurenki. To don haka ki bari, ni na san komai, ni na san ta yadda za ni tsara komai da komai na. Don haka yanzu ki bari gobe insha Allahu dukkan tarihin rayuwarta da yadda ta fara da wa ta zauna da miya ta yi, dukkan sai na tuno su a bakin hannuna. Zan baki labarin komai da abin da duka ya kamata a yi. Ki bar sa yana hauka shi ko? Ki bari mu samu damar da muke da buƙata. Wallahi shi da kanshi sai ya zama abin tausayi, ba wai wanda ya kawo ba. Ke kin san ni fa, kin san wace ce ni, kin san abin da zan iya, kin san wanda ba zan iya ba. Ba ki ga wanda nake rayuwata ba, a haka wai ina da miji.
Ni ke juya shi fa, ba shi ke juya ni ba. Hehehe, ta suka taɓa a tare. To dan haka ki sa ranki a inuwa. Shisha ta tura mata a gabanta ta ce, za ki iya fara zuƙa, dan na san kam zukan nan naki yana da buƙatar caji. Dan yanzu kam lissafin ki a gaba ɗayansa a hargitse ke. To ki ɗora da wannan ko lissafin naki zai dawowa. Tana faɗi ta garkace da wata irin dariya, ita irin ƙwararrun 'yan duniyan nan. Ke dai ki bari, ina fa ƙwaƙwalwa ta a ruɗe take, wallahi da ba dan kika gaya mana haka ba, jin nake zuciya ta kafar ta fashe, amma saboda ni na yarda da ke, na san in dai akan haka ne ke kan bana da shakku da ke. El banza, he, ai kin san ko da zaki niwa ba zan ƙyale ta a haka ba. Ni ma kam dole na ɗauki ɗan matakin da ya kamata na ɗauka. Gobe zan je na ga ummata, dukkan abin da ya dace a yi za a yi shi. Inda muka kai shi can za mu kai ta ita ma. Insha Allah sai ta bar gidan nan da ƙafuwanta. Ke dai a juru zuwa rafi aka ce turu zai fashe, cewar Farida ita ma yayin ta karɓe mata ƙarshe magana. Wannan suka shiga suka ta zuƙe-zuƙensa na kayan maye, ba abin da ba su kurɓa ba, dukkan abin da ya san na maye ne. Sai suka ta sake cas sannan Farida ne ya san dama ya saba duk idan ta zo nan to dama a maye zai ɗauke ta, ba za ta iya komai ba. Da ƙyar ya samu aka ya sa ta a cikin mota, ita ma dai Hanifa ya sa ta a cikin mota kafin ya ja su ya fara sauke Hanifa a gidan nata, sannan ya kai Hajiya tasa a gidansa, sannan ya dawo ɗauki motar Hanifa ya kai ta a gidanta. Dama ya saba hakan, dukan wannan ɗawainiyar dama shi suke ɗora ma ita, dan idan suka cacike ba mu iya ɗaukan mota ya ce ya ja ta, idan ko har ya ja ta to tabbas ko ya san ɗayan biyu ne, ko su yi accident su mutu ko su yi accident su kashe wani. San ma wace jaraba ce ta haɗa su da wannan yara ba, shi dai ɗaya ba shaye-shaye ba ba komai ba, amma dan jaraba an manna su haka. Kai talauci bai yi ba a rayuwa wallahi, in ba dan talauci ba ka zo ka mallake mu wa'annan abubuwan da ba wani cikakken tarbiyya ba ce ta ije su. Kai ɗiyan manya dai wasu ɗiyan manyan dai kam Allah wadare da kalar tasa rayuwa, in dai haka wasu ɗiyan manyan suke rayuwa ko to wallahi na yi tur da wannan hali nasu. Ke ta tsare-tsarensa haka. Shi dai kam tun da yake tare da su bai taɓa ganin sun yi abu na alkhairi ba wanda gashi na a zo a gani ne. Ko da yaushe cikin sharri, kayan sharri ne kawai suke tare da su. Yadda za a shirya a raba wacce da wannan, a raba wanga da wanga, a haɗa wancan da wancan, a kashe auren wancan, a haɗa auren wancan. Kullum shine wajen kai su wajen wannan malami da wannan boka, kullum yana bibiyar rayuwar wani. Shi kam wallahi ya gaji da wannan kalar aiki. Ina dalili? To ya san ka tabbas wannan abin da aka yi, ganin yadda Hanifa take cikin wannan hali, ya san ka ko ba komai yau kam akwai wata a ƙasa, gobe kam shi kam ya shiga uku. Dukan yawon duniya a kansa zai ƙare. Gashi ummarsa ba bata da lafiya, yana da buƙatar ya kai ta asibiti ya zauna da ita. To ya san kam gobe baya da wannan lokaci. Ina dalili ina dan mahari? Shi kam in dai wannan watan ya ƙare ummarsa ta samu lafiya, to wannan aikin tabbas zai bar shi, dan ba zai iya ba. Ban ai yayi yawa, duk da ba da shi ake ba, amma ai shi ke kai su inda suke yin abubuwan ko shi kam ya gaji. Dan saboda rashin lafiyar mahaifiyarsa kawai yake tare da su. Ita ko Hanifa har ta shiga gida har ta kwanta, ba Haidar bai san da ta fita gidan ba har ta je ta yi buge-bugenta ta dawo, saboda tun da ya shigo daga ɗakin nata bai sake waiwaye inda take ba. Shi a tunaninsa ma ko ta yi bacci, ashe kam ita kam ta fita ta tafiyarta. Yana can yana cikin ɗaki shi ma yana ta saƙiya yana warwarewa, yana so ya ga Kairat ko ya ne ya ɗan taɓa abin da ke cikin cikinta kawai ko ya samu sauƙi. Haka kawai yake jin yana ƙaunar yaron sosai duk da bai zo duniya ba. Dama shi mutum ne mai son 'ya'ya sosai, ga ko da asibitin su mata ta zo aifuwa, jaririn nan idan aka kawo sa wallahi sai ya jima hannunsa, kai har sai ubanni suna cewa to ka ba mu shi mu ma mu ɗauka ko. Haka kawai yana son yara ne sosai. Duk lokacin da suka yi aure yake ce mata, Hanifa ni kam ina son yara, amma sai ta ce masa ba yanzu ba, saboda ita ba ta tashi aifuwa ba, kada jikinta ya lalace. An ce idan mace ta aifu to jikinta yana lalacewa, ita kuma bata shirya lalacewar jikinta ba. A hakan kawai yake sa mata ido, ashe dai kam rabansa yana nan kusa ba tare da nesa ba. Tasowa ya a hankali ya sauko daga ɗakin nasa har ya zo ɓangaren inda Kairat yake. Bubbugawa ta yayi bata buɗa ba. Ki in ya ɗauko dan kam yanzu al'adarsa kam ta koma ta yawo da ki. Dan idan ka sha bubbuga mata ma ba buɗewa za ta yi ba, sai dai ka sa ki ka buɗe. Buɗawa ya shiga a hankali tare da sallama ɗauke a bakinsa. Shiga ya tarro ta tana lazimi. Samun kuri ya zaune akan salon da ke gefen gadon yana ƙare mata kallo, haka kawai yake jin yana son ta sosai. Shi kam komai nata ya masa, gata da ilimi da natsuwa da kamala, da ka gane ta ko daga yaushe ka ko daga nesa ka gane ta tabbas kamalar ta sai ta burge ka, tana maka kwarjini sosai, ga kuma riko da addini. Yana son mata mai Dukkan wannan yanayi. Gashi kuma ta iya kula da miji, ta iya abinci kala-kala, dukkan abin da yake so ta iya shi. Gashi kuma ta fannin sex ma. Matar na ita ma dai kam duk da dai bai mata ta cikin daɗi ba, amma wallahi bai taɓa jin makamancin shi ba tare da Hanifa. Amma zan yi sakacin da wai ke zaki bar ni, yake ta faɗi a cikin zuciyarta. Sai da ta ƙare ta shafa addu'a, sannan ta ɗauki da duma ta naɗe ta, ta aje ta inda take ajewa tare da tabzi'in. Bata kalli inda yake ba saboda lokacin da ya shigo ma akan kunnenta ta sani ba wanda zai buɗe ɗaki ya shigo idan ba shi ba, saboda shi kaɗai ke da key ɗin gidan, ya sha faɗi. Hanifa na ɗakin ta ɗaya ne, shine ya bata. Bai sake bata wani ba, na ɓangaren shi ma ajewa ne yake, sai in ta ga dama ne ta je ta ɗauka, in ba ta ɗauka ba ko oho, saboda ba damuwa ta ma da shiga ɓangaren nashi ba. Kai ko da buƙata yake da shi, sai dai shi yayi baibaya ɗakin nata ya yi buƙata. Idan ya ce mata me yasa ba za ki zo ba, sai ta ce ba ta samu dama ba. Ƙetare shi ta yi za ta huce ce, ba ki ganni ba ne ba, ba ki san ki gaishe ni ba ne ba. Oh, ban lura da kai ba. Na ɗauka gunki ne a gurin zaune. Gunki, yanzu ni na miki kama da gunki? To in ba gunki ba, ni zan ce, ni dai ban shigowar mutum ba, balle har na san mutum ya shigo a ciki. A tunani na ai gunki ne ya shigo a ɗakin. Ta gaya masa ne kawai don dai ransa ya ɓaci. Shi kuma ransa bai ɓace ba, dan kam dukkan abin da take yanzu kam burge shi yake yi. Ok, to na ji. Yanzu da na fara magana ki tubure ki ta mini faɗa. To na daina, na ji gunkin ne nawa. Ai ya miki kyau ko? Ya miki kyau ai gunkin ko? To shi kenan. Zama ta yi akan gadon, yayin da ta juya kanta a kote guda ya ce mata, to na ji, yanzu ai na ce ki yi haƙuri ko? Ka yi in yi haƙuri akan me kenan? Ka mini wani abu ne da har zaka bani haƙuri? Na sani na miki da yawa ma, amma ai ki yi haƙuri. Ok, da yawa kamar mi da mi kenan? Ni ban san ai ka mini wani abu ba. Ta faɗi ba tare da ta kalle a inda yake ba. Yake shataran magana, ko ya ne ta samu ta masa magana ne ma, shi yasa yake ta bullowa da wannan kaluluwan zantuka. Ok, to shi kenan, na dai ce ki yi haƙuri ko? In yi haƙuri kan miye wai? Miye da miye kan mini ne da zan yi haƙuri? Ni kamar abubuwa da yawa da ka mini su kan ba zan iya yafe su ba, idan ma har su kake tunani ba zan taɓa yafe maka su ba. Idan haka ne, in ma su kake ma, da Allah malam zaka iya tashi ka tafiyar ka. Don wallahi ba da lokacin ka, saboda ni yanzu kaina yake ciwo, ban shirya wannan cecca ƙwace in ba. Dan haka, dan Allah ka tashi ka tafiyar ka. Ok, na ji zan tafi, amma da Allah ki bar ni na taɓa baby na. Dariya ce ta kubce mata wadda ta fi kuka ciwo, ta ce wani bebin kenan? Dama a ɗakin nan akwai bebi ne da har zaka taɓa sa? To zaka iya neman sa a inda ka aje sa, amma a nan kan baka aje bebi ba. Me kike nufi kenan? Eh, abin da ka ji shi nake nufi, nan kan babu bebi a cikin ɗakin nan. Dan Allah bari Kairat. Na ce miki bebi kawai zan taɓa ba tare da na miki wani abun, bebi kawai zan taɓa na jin motsin ɗana ba. Ya faɗi a hankali kamar zai yi kuka saboda Kairat ɗin ba za ta ba sa damar taɓa ɗan nasa ba. Kawai a hankali zuwa inda take ya ce please Kairat, hannuna ne kawai fa zan sa na taɓa gurin ba tare da ma na miki wani abun ba. Please dan Allah. Dan Allah fa. Bata ce masa komai ba, kawai sai kawai da kanta ta yi a koce guda. Sa hannunsa ya yi sanda ya dafa daidai inda cikin yake. Ta bige masa hannu ta ce, kar ka sake, ba na son haka. Taɓawa kawai ne, ni na miki to zaki ca ba kya so. Wani abin na miki ne da zaki ca ba kya so. Yana kubce masa saboda yanayin da ya ga fuskarsa a ciki. Ita kam ta kasa gane wani irin yanayi take a ciki. Wannan jarababben ciki da jarabarsa baya son komai sai wannan kamshin turare na baban nasa. Wani lokacin mashin take kamar ta rungume sa. Wannan wani irin kalan ciki ne da ita da jaraba. Wani lokacin ma idan har bata gansa ba, sai ta yi ta tunanin ina za ta samu turaren sa ma ta saka. A hankali ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa. Tana kici ne kwacewa amma ina ta kasa. Ita a hakan ma tana da buƙata amma ba ta so ta saki layi har haka ya gane cewa ba ta da aji. Tura sa ta yi a ƙarfi ta ce, malam me haka? Dan Allah ka bari, ko dan na baka damar da zaka taba shine hakar ke so ka wuce gona da iri. To wallahi bana so, idan kar sake mana kusan kucin haka, Allah sai na bata maka rai. Bana so, bana so fa. Dan Allah. Ni na taɓa ganin mutum da jaraba ma da ina ce an ce ba a son ka, ba a son ka dole ne. Dan Allah ka tashi ka fice min daga ɗaki. Wallahi idan baka wuce a ɗakin nan ba ko to menene me zaki idan har ban fice ba? To assalamu alaikum ƴan uwa. Ana muka kawo muku ƙarshen littafi kashi na 32.
A dakace mu gobe ne za mu kawo muku kashi na 33. To fa, ke Hanifa ya da haka? Duka zuciyar, duka abin da ake cewa sai an rama haka zai karewa? To ga dai mu ga Kairat ga Haidar. Hanifa. Ku jira mu ga ya za ta kayawa.